Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahum al-khiyara subhanallahi amma yushrikun. Ubangijinka shi yake zaba abin da ya so, shi yake zabar abin da ya so, ya tantance shi, ya fifita shi akan shauran abubuwa. Zaɓi ba a gurin mutane yake ba, tsarki ya tabbatar masa subhanahu wa ta'ala gabar abin da suke tara shi da shi na daga abokan tarayya. Wannan aya tana nuni akan Allah Tabaraka wa ta'ala cikin farlarsa da karamcinsa yana zaɓar wasu abubuwa ya fifita su akan wasu abubuwa, sawa'un mutane ne, sawa'un ranaku ne, sawa'un lokuta ne, sawa'un wata ne, sai ya zaɓi wasu daga ciki ya fifita su akan wasu. Da haka za mu ga akwai ne ya zaɓi wasu daga cikin mutane ya fifita su akan shawara. In ka ɗau ulul azumi suna gaba da mursalai, mursalai suna gaba da annabawa, annabawa suna gaba da shauran salihan bayi da shauransu. In ka dubi a ainihin watanni an fifita watan Ramadan, in ka dubi kwanaki an fifita ranar Juma'a, in ka fifita darare, na'am, akwai an fifita daren Lailatul Qadari. A kwanaki kuma in an tara su a dunkule an fifita me? An fifita ranaku na kwana 10 na farkon watan Zulhijja. Wannan farala ce daga Ubangiji da yake. Me yasa yake nuna mana farala waɗannan lokuta? Dan zaburarwa da ainihin faɗakarwa a bisa mu tashi tsaye mu amfana da waɗannan kwanaki. In darare ne don mu amfana da darara, in watanni ne don mu amfana da waɗannan watanni. Haka Allah yake faɗakar da musu, sa'annan sai sanya wasu ayyuka masu farala a cikin waɗannan kwanaki, sai ya zama nishaɗi ne gare mu. Wannan yana nuna yadda Allah yake saboda alkhairi mai yawa. Ba daɗewa mun yi Ramadan. A Ramadan muna da ƙarshen Ramadan 10 ɗin ƙarshe. A cikin Ramadan muna da dararen Ramadan, a dararensa kuma akwai daren Lailatul Qadr. Sannan aka zo aka yi Idul Fitr, aka shar'anta mana 6 Shawwal bayansa. Yau kuma gashi ba cikin wata biyu gashi an shar'anta mana wasu ayyuka na alkhairi a cikin waɗannan kwanaki. Yana daga abin da ya fifita waɗannan kwanaki rantsewar da Allah subhanahu wataala ya yi da su, da Allah ya faɗa a suratul fajr wal fajr wa layalin ashr. Abdullahi dan Abbas ya ce waɗannan darare da Allah ya rantse da su a suratul fajr su ne dararen 10 na farkon watan Zulhijja. Imam Ibn Kathir a tafsirinsa ya ce wannan magana ita ce magana mafi inganci a cikin shauran da malamai suka yi a ciki. Bayan ka annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya daɗa nuna mana muhimmancin waɗannan kwanaki, inda ya zo a hadisin Abdullahi dan Abbas da Imam Muslim ya fitar, ya ce ba wasu kwanaki da ayyukan kirki suka fi soyuwa zuwa ga Allah, na'am, fiye da waɗannan kwanaki 10. Har sahabbai suka ce ko da jihadi ne wajen ɗaukaka addinin Allah, ya ce ko jihadi ne, sai dai mutumin da ya fita da kansa da dukiyarsa wajen ɗaukaka addinin Allah amma bai dawo da komai ba, shi ya tafi, dukiyarsa ta tafi. Wannan shi ne za a ce ya yi wani aiki ba a cikin waɗannan kwanaki ba wanda zai kamanta samun lada irin na ayyukan da za a yi na kirki a cikin waɗannan kwanaki. Sannan hadisi Abdullahi dan Umar ya zo ya ƙarfafa wannan, ya ce babu wasu ranaku mafiya girma a wurin Allah kuma aiki na ƙwarai ya fi soyuwa zuwa ga Allah a cikinsu fiye da waɗannan kwanaki guda 10. Sannan ya ce to manzo Allah ya ce fa akthiru fihinna min at-tahlil wa at-takbir wa at-tasbih wa at-tahmid. In gwada mana ayyukan da ya kamata mu shagala da su a ciki. Mu yawaita la ilaha illallah, mu yawaita ainihin kabarbari Allahu akbar Allahu akbar kamar yadda zamu gani, mu yawaita tasbihi subhanallah, mu yawaita tahmidi alhamdulillah. Wannan kaɗan ne daga cikin ayyuka na ƙwarai da za mu shagala da su na furuci, banda kuma ayyuka na gaba wanda su ma za a kwaɗaitar da mu a cikin waɗannan kwanaki. Yana daga abin da ya sa waɗannan kwanaki suka fifita, Allah subhanahu wataala ya gaya mana lalle kwanaki ne na hajji, kuma ga amfanuka masu yawa da suke Da waɗannan kwanaki. Yace liyashhadu manafi'a lahum wa yazkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Allah ya ce da su ayyamin ma'lumat, kwanaki sanannu. A ruwayar Abdullahi dan Abbas ya ce ayyam ma'lumat su ne waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja, domin sun haɗa tun daga farko har zuwa 13 ga wata wanda ake gama ayyuka na hajji. Bayan nan za mu ga a cikinsu akwai ranar Arfa, wanda mun san muhimmancin ranar Arfa. Rana ce da Allah subhanahu wataala yake yawaita ‘yanta bayi a cikin wannan rana. Ba wata rana da Allah ya fi yawaita ‘yanta bayi kamar rana Arfa, kamar yadda ya zo a hadisi Muslim daga Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani wuni da Allah ya fi yawaita ‘yanta bayinsa a cikinsa daga wuta kamar ranar Arfa. Domin Ubangiji zai kusanto zuwa bayinsa da suke filin Arfa, yana yi wa mala'iku alfahari da su, yana unzuru ila ibadi, ku dubi bayina mana, ja'u ne shu'san ghubran, sun zo mun a birgiza zan kama masu kura-kura saboda tafiya da taku da suka yi tun daga can masaukinsu har zuwa filin Arfa. Wataƙila wani ce to ai a mota ake zuwa, a motar nan shi ma ai tafiya ne, za a je filin Arfa, dole dai sai an taka inda za a ajiye mutane su taka su shiga gurin da za su zauna, shi ma tafiya ne. Ya ce ku kalle su, wai me suke so ne? Kamar mala'iku sun ba da ansa, sai su ce suna neman gafara ka ne Ubangiji. Sai ce to ina sanar da ku duk na yi musu gafara waɗanda suke wannan fili na Arfa. To amma ba a bar shauran ma wanda ba su je Arfa ba, domin manzala ya gaya mana cewa wannan rana ita ce ranar da addu'a ta fi karɓuwa a cikin tafiye da kowace rana, kamar yadda ya ce khairu du'a du'a yawmi Arafa, mafificiyar addu'a addu'ar wunin Arafa. To wannan bai tsaya iya alhazai ba, har wanda ba sa filin Arfa duk sun shafi wannan. Da aka yi cewa khairu ma qultu ana wan nabiyina min ba'di la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Saboda muhimmancin wa rana aka shar'anta mana ainihin azumtarta, kamar yadda ya zo a hadisin Abu Qatada yake ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da azumin rana Arfa, yace ahtasibu ala Allah annahu yukaffiru sanata al-madiya wal baqiya. Ina ƙarfafa zato wurin Allah cewa azumin rana Arfa yana kankare ƙananan ƙananan zunuban shekarar da suka gabata da kuma waɗanda ta rage. Ɗaya ruwayar ta ce da wadda ba za ta zo. Da haka kenan kaga rana ce babba, kuma tana cikin waɗannan kwanaki da ashiru Zulhijja, wanda ya nuna mana muhimmancin waɗannan kwanaki. Za mu ga kwanaki ne da ake son yawaita ibadu a ciki saboda wannan muhimmanci nasu, tunda manzo Allah ya mana magana ayyuka na ƙwarai suka fi soyuwa a ciki. To wani ayyuka ne na ƙwarai aka fi soyuwa a ciki? Na farko, yawan kabarbari. Kabarbari nan tun daga sanda aka ce an gota, kamar irin jiya, duk da cewa mafi yawa ba a samun labari mu a nan sai can dare, to da zarar dai an ce an gauta to a kama kabarbari. Abdullahi dan Umar da Abu Huraira ya tabbata daga gare su cewa da zarar an ga watan nan za su ke kama kabarbari a ko'ina suke, a hanya, a tafiye, a kan abin hawa, a kwance, a tsaye, a kasuwa, duk inda suke suna yin waɗannan kabari tun daga ganin wata har zuwa ƙarshen sallar la'asar ta 13 ga wata. Waɗannan su ne kabarbari gamammu wanda ake cewa am, takbirul am, kabarbari gamammu. To akwai kabarbari kuma wato ababen ƙayyadewa da sallolin farilla wanda ake yi a bayan sallolin farilla, wanda suke farawa tun daga asubahin ranar Arfa. Yau za a wayi gari Arfa, sallah asuba, to a nan bayan ta ake fara waɗannan kabarbari. Za a ci gaba da yi a bayan salloli har zuwa ainihin a la'asar ta 13 ga wata. Waɗannan kwanaki su ne Allah subhanahu wa ta'ala ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ku ta ambatan Allah a kwanaki ƙididdigaggu. Mu a gare mu kwanakin layya, alhazai kwanakin Mina, don haka za a yi ta kabarbari. Ana yin waɗancan Gamammu duk inda ake ana kabarbari ana yin waɗannan kuma wanda suke na bayan salloli a tsawon waɗannan kwanaki har zuwa 13 ga wata. Yana daga abin da aka so kula da sallolin farilla a waɗannan kwanaki, domin babu batun nafila in ba ka tsaye da farilla. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abu Hurairah, hadisi kudusi: wa ma yataqarrabu ilayya 'abdi bi shay'in afdalu mimma aftaradtuhu alayhi. Ba wani ba zai kusanta zuwa gare ni ba fiye da abubuwan da nake farlanta masa. Dan haka kenan ba wanda yake so ya samu kusanci da Allah ya fara kula da farillai. Kada a yi sakina dafi, mutum shi ya kama nafalfali su yake himmantuwa da su, su yake rigima a kansu, alhali ga sakaci kuma wajen abubuwan da suke farillai a kansa. Duk sanda aka ce ga farilla ga nafila, to sai an fara gabatar da abin da yake farilla sannan kuma ya nafila. Amma nafila ba an ce ba a so ba, ita kuma gyara ne, ado ne. Mutum ne yana da kyau sai kuma ya ƙara da wanka ko ya ƙara da ado sai ya ƙara kyau. Haka na falfali suke. Domin idan ayyukan farilla suka gajiya, na falfalin nan kuma su za a ɗauko a zo a cika mutum da su, sawa'un na sallah ne ko na azumi ne ko na zakka ne ko na kaza ne. Shi yasa Allah ya faɗa a wannan hadisi kudusi ya ce wala yazalu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsuru bihi wa yaduhu allati yabtishu biha wa rijluhu allati yamshi biha wa la in sa'alani la udiyannahu wa la in ista'adhani la u'izannahu. Manzo Allah ya faɗi fa'idar nafilfali a cikin wannan ainihin hadisi, za sa Allah ya so mutum ya daɗa kusanta shi zuwa gare shi, sa'an nan ya zama jinsa, ya zama ganinsa, ya zama kamawarsa, ya zama kafarsa. Da ya roƙe shi Allah zai amsa, da ya nemi tsarinsa Allah subhanahu wata'ala zai tsare masa. Yana daga ciki tuba zuwa ga Allah, mu yawaita tuba zuwa ga Allah. Ya allazina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha. Tuba zuwa ga Allah, tuba yanke shine wanda ya cika sharuɗa guda huɗu. Mutum ya nadama akan abin da ya yi na laifi, sa'an nan ya niyyar ba zai koma ba, sa'an nan ya niyyar ba zai koma ba, sa'an nan ya bar saɓan nan take da ya tuna cewa aikin abin da yake ba daidai ba ne ya bari. Ba batun sai na tsufa, ba batun sai na je guri kaza, a kawai nan take aje ko dena abin da kake yi, inda da haƙƙin wani kuma ka maida masa da haƙƙinsa. Wanda yana daga cikin abin da zai kamata mu da yawaitawa da su a cikin wannan. Yana daga abin da ya ba wa wannan kwanaki fifiko layya da ake yi a cikin waɗannan kwanaki, wanda Allah ya ce fasalli li rabbika wanhar. Sannan ya zo a hadisin Abdullahi dan Umar, hadisin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo na shekara 10 a Madina yana yin layya, wanda ya nuna sunna ce mai ƙarfi. To dan haka sai aka haɗa ibadu kenan a wannan rana, a cikin wannan wata, ta haɗa nau'o'in ibadu daban-daban, ga sallah, ga kabarbari, ga tasbihi, ga hailala, ga ainihin hamdala, ga yanka. Mu muna yanka nan, can alhazai suna hadaya, duk aka haɗu. Sannan ga ranar idi kuma a cikin wannan rana, su rana ce da suke yanka, mu kuma ranar yanka kuma ranar idi a tare da mu. Shi sa ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira wata yawmal hajjil akbar, ranar hajji wanda yake babba, saboda abubuwa na alkhairi da suka tattaru a cikin wannan rana a can gurin alhazai da mamuma nan idan abubuwa da ake. Kaga an ka lura kenan duk duniyar musulmi a cikin wannan wata, ko musamman kwana 10 nan zuwa 13, a cikin ibadu ake tsindim, kuma duk nau'o'in ibadu sun shiga a ciki, da na aiki, da na ciyarwa, da na taimako, da na agaji, duk ana so a yi. Domin ko mutum mai sadaka ba, idan ya layya zai ba da sadaka, kaga sadaka ta shiga ciki. Don haka zakka ta nafila ta zo ta shiga ciki. Don haka ya nuna mana muhimmancin waɗannan kwanaki. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon raya su da ibadu. Ga azumi da ake so tun daga ranar farko har zuwa ranar Arfa. Hafsa mata Annabi sallallahu alaihi wasallam tana cewa abubuwa guda huɗu manzon Allah bai fiye barin su ba. Ta yi maganar ainihin azumin kwana 3 a kowane wata, ta yi maganar wato azumin Ashura, Tasu'a da Ashura, sa'annan ta yi maganar azumin 10 na farkon watan Zulhijja, sannan ta yi maganar raka'atul fajr. Ta ce manzo Allah waɗannan baya barin su, duk yanda za a yi manzo Allah sai ya ga yayi waɗannan abubuwa.
Allah ya ba mu ikon koyi da shi, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya azurta mu da abin da za mu yi layya da shi, ya sauƙaƙe wa bayi duk da wannan tsada. Mai sauƙi ne gurin Allah ya kawo sauƙi da hanya yadda bayansa za su samu su yi su raye wannan sunna. Allah ya ba mu iko. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم لا منجا ولا ملجأ منك إلا إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، من اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم ارفع عنا البلاء والغلا والزلازل والمحن والفتن ما ظهر منها وما بطن. هذا، فصلوا وسلموا على النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين. هذا وإلى صلاتكم يرحمكم الله.